على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 28 ko da bakwai ga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 11 ga watan 12 shekara 2023, a wannan masallaci na Abu Ubaida, masallacin da mutane suka fi saninsa da masallacin Malam Khamis Almisiri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin da muka fara sabo mai suna Al'alaƙatu baina tashayyu'i wa tasawufi ardun wa naqadun, wato alaƙa tsakanin 'yan Shi'a, yadda malam zai bujiro da hujjoji sannan ya naƙadinsu. Wannan kuma shine majalisi na biyu. Sannan mun ce mutane su yi haƙuri, insha Allah za a buga littafin nan, wanda kuma suke da manyan wayoyi kafin a buga littafin suna iya samun littafin ta hanyar ɗora shi a website ɗin mu. Ko na ganin kana ɗora link ɗin ko a shafinmu ne na Facebook, channel na Telegram da WhatsApp. To shine, kafin in shiga cikin karatu, akwai wasu abubuwa da nake so in yi magana a kansu kamar haka. Na farko, cikin satin nan kowa ya san cewa an samu jarrabawa a cikin wannan gari na Kaduna, a nan Tudun Biri, da ake maganin cewa jirgin sama ya ji ya saki bam wanda ya kashe adadin mutane da ya kai mutum 85 lokaci ɗaya. Abu na farko, tsakani da Allah, daga lokacin da abin ya faru, a gwamnatin jihar Kaduna, mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ya yi iya ƙoƙari wajen bai ƙauyen da kuma taron baƙi a gidan gwamnati, sannan bai asibiti ga duk baƙon da ya shigo cikin jihar Kaduna. Daga lokacin da wannan abin ya faru, duk mutumin da yake bibiyar kafofin sadarwa na zamani, abu na biyu, ya san cewa wato mai girma gwamnan jihar Kaduna wato bai zaune bai tsaye tsakanin asibiti da wannan gari da taron baƙi da kai komo. Sana abu na uku, wanda suka saurari bayanansa lokacin da yake bayanai a inda abin nan ya faru, shi da kansa ya yi kira cewa wajibi ne dole a ɗauki mataki wajen bincike saboda wannan abin kada ya sake faruwa ainihin wato nan gaba. Sannan a gaban NSA, wanda ke ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, ya yi kira cewa kuma lallai idan an samu waɗanda suke da hannu a wannan abin, ya zama wajibi a ainihin wato hukunta su. Sannan ya yi magana cewa in aka lura, shine abu na huɗu, asali da matsalar nan ta faru, tunda tana da alaƙa da tsaro abin ya faru, to abu ne da yake da alaƙa da ne bai jira wai sai gwamnatin tarayya ba ta shigo. A'a, jin cewa abin nan a jihar ce, al'ummarsa ce, yasa aka ɗauki nauyin mutanen nan wajen kai su asibiti da kula da su, wanda wasu inda ya saurari shugaban matasan a garin da ya bayani a gaban su, ya faɗi kulawa a ainihin wato asibiti. Abu na biyar wanda na yi kira a gaban shi, tunda yana daga cikin wanda na taka gurin nan, na je na gani daga inda abin ya faru ko kuma daga airport zuwa gurin, ko cikakkiyar hanya babu, wanda na yi maganin cewa mutanen gurin nan ko garin nan suna buƙatar tallafi ta hanyar yi musu hanya da gina makaranta da wasu abubuwa, wanda shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Sanata Uba Sani, ya faɗi cewa da haɗin gwiwarsu da gwamnatin tarayya, ba magana ba ce ta ai musu hanya kaɗai, a'a, magana ce ta gina garin gabaki ɗaya yanzu ake.
Saboda haka magana ce ta cewa za a gina garin gaba ɗaya, za a yi musu hanya, za a yi musu asibiti, za a kawo makaranta a garin, sannan da masallaci, wanda sanda muka je da tawagar da muka je ba mu baro garin ba sai da muka fara sallar Juma'a a garin. Saboda haka magana ce ba wai ta gina asibiti ko makaranta, a'a, magana ce ake ta gina garin yanzu gaba ɗaya. Saboda haka duk wani mutum da ya rage yanzu a garin, in dai mutum ne, a tsarin da gwamnati take so ta yi, tana so ta gina gida ta bashi shi ya mallaki gida a garin. So wannan ƙoƙarin da shi mai girma gwamnan jihar Kaduna ya faɗa cewa gwamnati tana shirin yi, kuma ya faɗa cewa nan da sati 2 za a fara yin wannan aiki wanda ya shafi wannan gari. Abin da ya kamata mutane su yi, sanda duk shugabanni suka furta wani abu za su yi na alkhairi, to su ba al shugabannin da addu'a, abin da suka faɗa na alkhairi Allah ya sa ya tabbata. Wannan shine wajibin da ke kanmu. Da haka muna addu'a ta fatan alkhairi ga mai girma gwamnan jihar Kaduna. Wayannan ababe da ya faɗa Allah ya sa su tabbata, sannan Allah ya tsare masa gwamnatinsa, Allah ya sa ya yi ta lafiya ya kuma gama ta ainihin wato lafiya. Sana abu na biyu bayan wancan ɓangaren, sai maganar abin da ya shafi gwamnatin tarayya ita kanta. So mutane ya kamata su sani cewa abin da bincike ya nuna, wanda wasu kafofin yada labarai manya suka fitar, wannan abin da kuka ga ya faru, ya faru kusan so 14, wannan shine na 15. To so 14 nan da ya faru, wannan shine na 15. Ya kamata mutane su san cewa 14 da ya faru a baya a fa wasu gwamnatoci ya faru. Wannan na 15 ɗin da ya faru shine ya faru a wannan gwamnatin so ɗaya cikin abin da ya bayyana a yanzu. Da wannan abin ya faru, in za ka yi adalci za ka fahimci cewa ita gwamnatin tarayya ta ɗauki abin da muhimmanci, ba ta ɗauke shi da wasa ba. Kusan zan iya ce maka a iya sani na ban taɓa sanin wani abu ya faru na incident haka ba wanda gwamnatin tarayya ta ba abin muhimmanci kamar wannan. Magana muke ta adalci. Mun sha faɗa mun ce ita wannan makarantar tamu bambancin ta da ragowar makarantu, duk wanda ya yi abu za mu faɗa. Tare da cewa a wa'incan ababen guda 14 da suka faru a gwamnatocin baya, an sha kai harin bam ɗin irin wannan a kashe mutane wanda ya ninka wanda aka kashe irin. Tunda akwai wanda aka kai Maiduguri mutum 200 da wani abu suka mutu lokaci ɗaya, wanda wasu suka jikkata. Amma ba a taɓa samun gwamnatin tarayya abu ya faru irin wannan ta ɗauki abin ta ba shi muhimmanci ba kamar yadda wannan da ya faru suka ɗauki abin suka ba shi muhimmanci. Saboda na farko, kun ga mataimakin shugaban ƙasa ya tako ya zo gurin nan. Na biyu, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, National Security Advisor, ya zo gurin nan. Na uku, ga gwamnan jihar Kaduna yana ta kai komo a gurin nan. Na huɗu, akwai shugaban kwamitin tsaro da binciken sirri a majalisa, Sanata Alhaji Shehu Buba, ya zo gurin nan. Akwai kuma shugaban tsaro ɓangaren majalisar dokoki, Satomi, ya taso ya zo gurin nan. Da wannan za ka fahimci wannan dalilin ya ja tun da nake a Najeriya ban taɓa jin an ce wani abu incident ya faru irin wannan, a ce maka majalisar dattijai ta ƙasa mutum 109 su ce albashinsu na watan gabaki ɗaya sun yafe shi a miƙawa jama'ar da garin nan abin ya shafa sai wannan. To ku fahimci cewa abin da ya sa suka ba abin muhimmanci saboda sun fahimci gwamnatin tarayya ta ba abin muhimmanci ne, shi yasa su ma suka ba abin wa da musulminsu fa da wanda ba musulminsu ba. Majalisar dattijai mutum 109 gabaki ɗaya albashinsu na wannan watan suka ce sun yafe a miƙawa jama'ar wannan gari don a yi musu hidima. Magana muke ta tsakani da Allah da adalci. Tun da kake, in dai za ka yi adalci, ka san wani abu bai taɓa faruwa ba na insecurity irin wannan an samu irin wannan ɗaukan matakin. Wannan kenan. Sannan ministan tsaro, mai girma ministan tsaro Alhaji Badaru, da ya je ya yi maganar abin da ya shafi cewa lallai za su biya diya.
Sannan mataimakin shugaban ƙasa shi ma irin wannan, tare da cewa duk wanda aka same shi da gan wato bincike ya nuna cewa, tunda ai abin da ya faru daga faruwar abin zuwa yanzu, bai yiwa ka ce dole kwanan abin nawa yanzu da ko a shari'ar Musulunci in abu ya faru, kafin a ɗauki mataki ba sai an yi bincike ba sannan ake ɗaukan mataki? To ai kaga abin yana buƙatar tukunna sai an bincike mai ya faru kafin ɗaukan mataki, ko? To tunda sun ce za su ɗauki mataki bayan bincike, abin da ya kamata yanzu ba a riga an yi binciken nan an gama maballanta na sakamako ya fita. So mutane ya kamata su yi haƙuri su jira, sannan tukunna daga baya sai sakamakon ya fita. Sannan magana ta ƙarshe a wannan gabar, sai maganan shi National Security Advisor. Babban abin da mutane suke jin tsoro kullum a irin wannan, idan abu ya faru na haƙoƙin mutane na shugabanci, sannan da Allah ya jarrabe ku aka ce wannan shugaba na siyasa ne kowane iri ya ɗauki kujera, tana daga cikin hanyar da zai tara abin duniya da ita. Wanda ya san NSA, National Security Advisor Malam Nuhu, yana daga cikin waɗanda aka yi masa shaidar cewa maganan wai tara wani abu wanda yake da alaƙa da duniya ba shi ba ne abin da ke gabansa. Abin da zai nuna maka ainihin wato haka, zuwan gwamnatin Buhari ta farko yana daga cikin waɗanda suka wahala aka kawo ta. A daidai lokacin da aka kawo gwamnati, yana kallon wasu ko da aka kafa gwamnati ko katin jam'iyya ba su da shi, amma har gwamnati ta ci ta ƙare a shekara 8. Duk kuɗin nan shaida ne. Don Allah, waye ya taɓa jin an wa Malam Nuhu da wani mukami a gwamnatin Buhari? Da Allah, a cikin ku waye taɓa ji ko a gidan wata jarida ko rediyo Malam Nuhu Ribadu yana ƙorafin cewa ya wahala an kafa gwamnati da shi ba a bashi komai ba? Ba wanda ya taɓa ji. To ba komai ke sa mutum ka ga a irin wannan wahalar da shi ba a gama ba a mai komai ba, kaga yayi me ya koma gefe, baka taɓa jin maganar shi ba, sai dan asali kujerar abin da ya sa bata damai ba, dan ba kansa yake so ya gina ba, al'umma yake so in ya samu ya mata aiki, in bai samu ba ya koma gefe ya zira wa sarautar Allah ido ya ci gaba. To kasancewar an ce waɗannan abubuwan za a yi su ne, sannan za a saka malamai a ciki wajen ƙoƙarin cewa a ga kowa haƙƙinsa ya kai zuwa gare shi. To wannan yasa nake so al'umma ta sani cewa shi mai girma National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, ina tabbatar muku da cewa abin da yake da alaƙa da wannan haƙƙi ne na mutane aka ce gashi a basu. Ina tabbatar muku da cewa haƙƙin al'umma ma dama yana da alaƙa da shi wannan abin ba zai ainihin wato tozarta ba. Sannan kamar yadda muka ce, wannan abin da ya faru a gwamnatin nan shine farko, kuma a kalli tawagar da ta jira gurin nan duka a ƙarƙashin shi. Mun ce shi na farko mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, kafin shi mataimakin shugaban ƙasa ya zo. Ga gwamnan jihar Kaduna yana iya ƙoƙarin shi wajen kai da kawowa, ga wanda yake kula da binciken sirri na tsaro a majalisa, Alhaji Shehu Buba, ga wannan. Sannan daga baya ragowar sanatoci sun zo iya bai sun tare shi, wanda suna da yawa, kuma duka wannan hidimar ta kawo shi, irin su Kawu Sumaila suna ciki, irin su Abdul Ningi, irin su Abdulaziz Yari, irin su wannan Tambuwal suna ciki, da dai wasu da yawa inda ba zan iya tunawa ba, na gansu a gurin duka a wannan ainihin wato rana. Abin da nake so mutane su gane daga ƙarshe, da wuya in ka ce ana samun matsaloli, wannan kan ba wanda ya isa ya masa a Najeriya ana samu, amma da wuya wani shugaba ya bari da gangan a je a ɗauki bam a je a jefa ma al'ummar shi dan ta mutu, shi mai ribarsa. Abin da mutane ba su gane ba, hatta sojojin su ma suna fuskantar wannan haɗari. Yanzu kwanan nan a Neja ɗin nan, ba a nan ba ne aka harbo jirgi? Da aka harbo jirgi, ai cikin wanda na faɗa na ce mun je Maiduguri kwana 10 da na yi, shi wannan pilot ɗin, direban jirgin, kusan kullum sai ya zo gurina a Maiduguri. Shi aka tasa da wasu sojoji aka ce ya je ya ɗauko gawawwakin da aka kashe.
Da aka je kuma aka sake haɗawa da jirgin da ya zo ɗaukar gawakin da sojojin kuma aka sake kashewa. Kaga abun suma yana wa, amma kaga da yake su tun da sojoji ne dama sun sadaukar da kansu don wa. Kaga duniyar Najeriya ana hayaniya cewa su ma jirgi ya kashe su ko harin bam ya ritsa da su. To suna samun kansu cikin irin wannan hatsarin da wannan yanayin, wato su kansu. Don haka abu na ƙarshe, abin da muke gani, tunda waɗannan ababen da duk suka faru ana cewa kurakurai ne, ko ba ka ake faɗa ma? To muƙaddara ma haka ne. Kun san Allah, mu kiran da muke da shawarar da muke bayarwa ga gwamnati, a dakatar da kai hare-haren nan ta sama, a nemi wata hanya ta warware matsalar nan. Amma ma dama za a ci gaba da kai hare-hare, to kuma wannan kuskuren ya sake maimaituwa. Ba fata muke yi ba. Wannan shine abin da ya kamata da malamai da shugabanni da duk wani mai haƙƙi a nan yankin ya sani. Shi yasa wanda suke kira suna cewa wai shugaban ƙasa ya sauka, wannan maganar banza ce. Eh, wai ya sauka ya murabus. Mun faɗa mun ce yanzu wannan fa na 15 ne, 14 sun faru a gwamnatocin baya, kuma wasu ma sun fi wannan muni. Amma wasu shugabannin da suka zo da yake ana son su, sanda abin ke faruwa ba wanda ya taɓa kira yake wane shugaba ko shugaban tsaro kaza a sauke su, ba wanda ya faɗi wannan magana. Kawai matsala ta faru a ƙasa, a iya abin da ya bayyana sun ɗauki matakin da ba a taɓa ganin an ɗauka ba a baya akan matsalar nan. Al'umma ta bi su da addu'a akan wannan lamari, sannan a yi ba da shawara cewa a ɗauki matakin nan gaba kada wannan abin ya ci gaba da faruwa, sannan a ɗauki matakin abin da ya rage mana na matsalar tsaron nan, ya za a yi a magance shi a wannan yankin. Kowa yake shugabanci, kowa yake jagoranci, mu abin da ya dame mu ya za a magance matsala, mu shine abin da ke gabanmu. Wannan shine. Saboda haka da shi mai girma gwamnan jihar Kaduna da waɗannan bayan Allah da muka ayyana sun zo gurin nan duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Ƙudurin da suka ɗauko na cewa za su gina wannan gari, za a taimaki mutanen da abin nan ya faɗa, da kuma shi kan shi National Security Advisor, kun ji bayanan da ya a gurin da yadda aka lallashi mutanen gurin nan aka ba su haƙuri. Duka mu dai a ganinmu muna ganin cewa a matakin farko sun yi abin da ya kamata su yi a matsayinsu na shugabanni, wanda irin wannan a baya ba ma a samun irin wannan ɗin. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Abin da suka faɗa na alkhairi da suke da ƙudurin za su yi, Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon tabbatarwa. Wannan ni shine abin da zan faɗa a matakin farko. Saboda haka mu tafi littafi mu gani me aka ce a littafi ne, ko kuwa? Eh, to mu tafi littafi. Malam yake cewa ashil muslimun al-awailu, musulmai na farko sun rayu hayatan khaliyatan, rayuwa wacce ta wofinta, min al-furqati, babu rarrabuwa a ciki. Ma'ana sahabban manzon Allah sun rayu rayuwar da ba su da rarrabuwa tsakaninsu. Me zai kawo rarrabuwa ko bayan ga annabi tsakaninsu? Shi yasa na daga cikin musifa mafi girma ran da manzon Allah ya bar yanzu duk wannan rigimar da ake yi tsakanin al'umma, dan Allah da manzon Allah yana da rai, kuna ganin zai yi al'umma ta ci gaba da wannan sabanin? Ba zai yi ba. Wa hatta al-ikhtilafati, hatta saɓani, allati min sha'aniha, wacce na daga cikin sha'aninta ijadul furqati, samar da rarrabuwa, wa takawunul firaqi, da kuma kasancewar wato rabe-raben, wal ahzabi wal mazahibi, da ƙungiyoyi da mazhabobi. Ashu haula imamil huda, sun rayu wato a gefen shugaban shiriyawar rahama da kuma rahama, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun rayu ummatan wahida, al'umma ce ƙwaya ɗaya, wa kalimatan wahida, sannan kalma ce ƙwaya ɗaya. Shi yasa da Allah bai so a rarrabu, komai in ya tashi sai ya ɗauko ɗaya yana sa mana. Kalmar da za a shiga musulunci da ita a duniya sai aka sa ƙwaya ɗaya, sai aka saukar da littafi ɗaya, aka turo annabi ɗaya, aka sa mana alƙibla ɗaya, aka sa watan azumi ƙwaya ɗaya, aka sa lokacin aikin hajji ƙwaya ɗaya.
Saboda Allah yana so al'umma ta haɗu. Na'am, malam ya ce eh, kanat tatsara ba'dul ikhtilafati ta shafi na 7 ne, 7 ne. Takan bujuro, wato sashen wasu saɓani takan auko fi ba'dil masaili, a sashen wasu matsaloli. Yana so ya nuna maka cewa ko lokacin da su annabi yake dare, ana iya samun wata matsala tsakanin sahabbai su saba. Walakin sur'ana, sai dai da gaugawa, ma kanat tatalasha bi ruju'ihim, wato takan yi rauni wajen dawo wasu ila nabihim, zuwa ga annabinsu, wa imtithali hukumihi, da kuma bin hukuncin annabi, fi maktalafu fihi, cikin abin da suka yi saɓani. Akan iya samu wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, a har kamar wani abu zai faru, amma tunda annabi na nan da ya tsawatar, kowa sai dawo cikin hayyacin shi. Kamar yadda kowa ya san waƙi da ta faru tsakanin Ausu da Khazraj a Madina, dalilin da yasa Allah ya saukar da wa'ancan ayoyin, ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yuruddukum ba'da imanikum kafirin, har zuwa inda Allah ya ce musu wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wa kuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku, idh kuntum a'da'an, da ku makiyin juna ne, amma fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatanku. Duka wannan sai yake cewa haka da asha salafu hadhihi al-umma, to haka nan magabatan wannan al'umma suka rayu, rahimahumullahu, Allah ya musu rahama, bi hadhihi ar-ruhu at-tayyibati an-naqiyya, da wannan ran mai tsarki mai daɗi. Wa qad ja'at ayatun wa ahadithu, ayoyi da hadisai sun zo, kasiratun, masu yawa, tashhadu lahum bil fadli, wacce take shaida ga salaf ga falalarsu, wal manzilatar rafi'a, da kuma matsayinsu wanda yake maɗaukaki, liwaqi halihim, ga abin da ke nuna halinsu, husnul imtisalihim, da kuma kyakkyawan bin Allahnsu, wa sidqi imanihim, da kuma gaskiyar imaninsu, wa azimi tadhiyatihim, da kuma girman sadaukarwarsu, fi sabili hadha addini, a tafarkin wannan addini, hatta shahida Allah ta'ala birrida anhu, har sai da Allah ta'ala ya ce ya yadda da su. An fahimta yi? Kai ka ce ka yadda da Allah ba abu ba ne mai wahala, amma ka samu tabbacin cewa Allah ya ce shi kuma ya yadda da kai, to abin yana da wahala. Yasa duk wanda ke doron duniya yanzu, ba wanda ba zai maka da'awar yana son Allah ba, ba wanda ba zai maka da'awar ya yadda da Allah ba. To inda rigimar take, kai Allah na san ka? Inda rigimar take, kai Allah ya yadda da kai? To su sun so Allah, kuma Allah kafin su daina taka doron ƙasa sai da suka samu garantin Allah ya ce a faɗa musu shi yana son su, suka yadda da shi, shi ma ya turo ya ce ya yadda da su. Wannan a cikin Alƙur'ani haka yake a gurare da yawa. Wa qabila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, aka karɓi manzon Allah, wa huwa anhum radin, alhali annabi yana mai yadda da waɗannan mutanen. To ta yaya za a yi mutanen da Allah ya yadda da su, annabi ya bar duniya yana yadda da su, wani ya zo ya ɗauko tuhuma ya sa a kansu, mun kuma yadda da shi? Ai ba zai taɓa yiwa ba. Wa inna mimma yashhadu, daga cikin abin da yake shaida, ala sirqi imanihim, akan gaskiyar imanin waɗannan mutanen, wa bazlihim, da abin da suka bayar na ƙoƙari, wa tahqiqihim murada rabbihim, da kuma tabbatar da manufar ubangijinsu, fi ukhuwatihim, wajen ƴan uwantakarsu, wattihadihim, da kuma haɗuwarsu, wa nabzi asabiyatil jahiliya, da kuma watsi da ƙabilanci na jahiliya. An jahada Rasulullahi, manzon Allah ya shirya, bi ula'ikar rijali, ga wa'annan mazajen, jiyushan imaniya, rinduna ta imani, tarfa, wacce take ɗaukaka alwiyatar rabbaniya, tuta ta Allah, qalilatal adadi, zaka ga gata nan tana da ƙaranci wajen adadi, wanda ko a Badar da aka fara sai da Allah ya ce wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ardi, ku tuna lokacin da kuke yan kaɗan, ana raunata ku a bayan ƙasa, ta khafuna an yatakhaffafakum an-nasu, kuna jin tsoro, kuna ganin kamar mutane za su yi muku wab ɗaya, amma Allah ya karfafe ku da taimakonsa. Wal udadil madiyya, sannan kuma ga kuma ƙarancin adadi, sannan ga kuma tattali na abin da ake gani maddi na shiri.
Da kayan yaƙi da faɗa, limuwajahati quwal kufri, dan fito na fito da ƙarfin da kafirai suke da shi. Ai har yanzu in ka kalli al'ummar musulma bin nisba ga abin da ya shafi duwal na kafirai, da ka ga al'ummar musulmi ta fuskar abin da ya shafi adadi da al'uda tattalin da take da shi, ai ba a haɗa ta da kafirai ko ba a haɗa wadda guyan da wuce gona da iri nasu, bi a adadiha wa udadiha al'azima, da adadin da kafiran suke da shi da kuma tattalin da suke da shi babba. Wayannan mutanen fa kharaju mujahidina, haka suka fita suna masu jihadi, liyan shuru dinallahi, dan su yada addinin Allah, fi ardillahi, a ƙasar Allah. Hajarul ahla, saboda addinin nan fa haka suka haƙura suka ƙauracewa iyalansu. Ku duba ku gani yadda sahabbai ke san annabi, suke ƙaunar manzon Allah. Haka wani sahabi ana zaune a gida kawai zai taso ya kalli manzon Allah, ya koma, ya dawo, ya sake kurawa annabi ido, ya kalle shi, ya sake koma, ya zo ce: "Ya Rasulullahi, wallahi ina son ka, in ina gida in na tuna ka hankali na bai iya kwanta, sai na dawo na kalle ka." Ya ce in na sake tunawa in dawo. Ya ce ni yanzu daga cikin matsalata, in na tuna cewa zan mutu za ka mutu, ko zan shiga aljanna, in dai ba zan ganka aljannan ba, har yanzu ni ina ganin akwai matsala. Amma a haka fa annabi zai tashi wani ya ce: "Kai tafi gari kaza ka je ka karantar, kai tafi gari kaza ka je ka karantar." Wallahi wani daga ran da annabi ya tashe shi ya ce je guri kaza dan aikin da'awa, duk fa yadda yake san annabi, yake ƙaunar annabi, wallahi malam, saboda aikin da annabi ya tura shi ya haƙura kenan. Daga wannan tafiyar wallahi da shi da annabi ba za su sake haɗuwa ba, sai dai su haɗa gaban Allah. Ku duba ku gani fa. Haka nan suka yi wal autana, suka ƙaurace wa ƙasashensu saboda sabo. Wajabul barariya, haka suka dinga yanke tudannai, wal qifar, da kuma sahara. Wa tahammalu si'aba, haka suka ɗauki ababai masu nauyi, wal mashaqqa, da wahala, irda'an li maulahum, ba dan kuma saboda su yadda da Allah yasa suka ɗauki wannan addinin, wa khaliqihim azza wa jalla, kuma wanda ya halicce su shine Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan shaida cewa dan Allah suka yi, ka duba kaga wanda suka fita yaƙin Badar, ai Allah ya ce: "Qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata." Sai ya ce fi'atun tuqatilu, fi'at da ta fita ta nan ɓangaren musulmi, Allah ya ce duk wanda suka fita dan Allah suka fita wannan ɓangaren, duk wanda suka fita dan Allah suka fita. Sannan ka duba ka gani, yin abu ba dan Allah ba, dan duniya in ta shiga na cikin abin da ke sa Allah ya lalata aikin. Amma sahabbai wasu suka yi abun, duniya ta shiga ciki, kuma Allah ya ce na yafe. Da aka zo Uhudu ba Allah ya ce minkum man yuridu dunya ba wa minkum man yuridu al-akhirah? Sai ya ce summa sarafahum ankum liyabtaliyakum. Da ya gama sai ya ce wala qad afa ankum, ni Allah ni kuka wa kuma na yafe muku. Ka gani? To wa'annan fa su ne wa'anda ake magana suka ɗauki wahala. Shi yasa duk wani mutum da zaka da an ma addini hidima, ɗauki rayuwarsa mai yadda ita cikin tarihin sahabbai, wala zaka ga cewa gaidun ne min faidin, ɗan kan fatar kofi ne kawai a cikin tekun abin da suka yi ma addini. Shi yasa Abdullahi Gwanda yake cewa rijalullahi ansarur rasuli, mazaje na Allah wanda suka taimaki manzon Allah. Yace huwa dirgamu, shi annabi shine babban zakin, sun mahumu shubulu, su kuma su ne ƙananan 'ya'yan zakokin matasa wanda suka kewaye annabi suka ba da awar gudunmawa. Wayannan su ne. Sai malam ya ce wa qad alima Allah ta'ala, Allah ya san sidqahum, ya san gaskiyarsu, fa sadaqahum, sai gasgata su da gaske suke, kuma sai ya ce masu gaskiya ne. Da haka da ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma sadiqin, ka san ba ni ba ne da kai ba ne masu gaskiyar da aka ce kuma mu kasance tare da su. Akwai wanda suka fara gaskiyar da aka ce to mu in dai gaskiya za mu to mu kasance tare da mu. Aka faɗi ɓangare na muhajir suna zaune gaban annabi, lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu. Allah ya ce ga sanan, ulaika humus sadiquna. Aka kawo suna na nuni aka ce ga sanan wa'annan mutanen masu gaskiya ne. Wa akhda lahumul jababira wal muluk, Duk kuma wani ɗan kama karya mai mulki, haka Allah ya ƙanƙan da kansa ga sahabban Annabi. Duk wata daula a lokacin da ake ganin ta yi ƙarfin da ba za ta rusu ba, haka suke tunkarata. In suka ce sai sun kai ta ƙasa, sai sun kai ta ƙasa. Haka suka yi. Ka duba lokacin fa Khalid bin Walid, haka yake ɗaukar takarda ya rubuta super powers na duniya ya aika musu, ya ce kawai aslim taslim, ka musulunta ka kuɓuta, wa illa in ko ka ƙi, faqad ji'tuka bi qaumin, zan zo maka da mutanen da yuhibbuna alal mauti kama tuhibbuna alal hayat. Su mutuwa suke so su yi akan addini kamar yadda kai shirin kake sai ka rayu. Haka Khalid bin Walid yake ya rubuta ya aika musu, ya ce gashi nan zuwa. Haka aka yi. Wan hazamat diyushul kufri, kafirai, rundunar kafirai ta kare. Wantasara alhaqu, gaskiya ya samu taimako, wa ahlihu, da ma'abuta gaskiya din. Wa Fathul bilad, suka buɗe garuruwa. Duk inda kaga ana musulunci a doron ƙasa, wanda suke da gudunmawar da addinin musulunci ya ji, to sahabbai ne suke wannan aikin. Shi yasa Ibnu Qayyim ke cewa ulaika ashabun nabi wa hizbuhu walaula hum ma kana fil ardi muslimun. Ko da Annabi ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, addinin musulunci bai wuce iya Jaziratul Arab ba, bai zo Najeriya ba. Waye ya aikin da addini ya zo Najeriya? Su ne suka yi wannan aikin. Wa akhrajul ibada, suka fitar da bayan Allah, min ibadatil ibad, daga su daina bautar bayin Allah, wal ausani, da bautar gumaka, ila ibadatil maliki dayyan, zuwa ga bautar Allah wanda ya mallaki ranar sakamako. Wannan yana ɗaya daga cikin wazifa ta aikin malamai, su rabo mutane da kowa su haɗa su da Allah. Wannan yana daga ciki. Akwai garin da suka taɓa zuwa, sarkin da ya kalle su, ya kalli shigar su, ya turo ya ce a zo a faɗa musu, idan kuɗi ne zai ba su, in talauci ne ya dame su, in kaza ne. Da ya gama bayani sai suka ce a je a faɗa masu. Suka ce masu wallahi ma ji ina li haza, ba mu zo don wannan ba, inna ma ji ina, mun zo ne na kurijal ibad min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad. Mun zo ne mu cire bayan Allah, su daina bauta wa bayan Allah ‘yan uwansu, su koma su bauta wa Ubangijin bayan Allah ɗin. Aikin da ya kawo mu kenan. Da haka wannan al'ummar da kuka ga Allah ya ce kuntum khaira ummatin, ku ne al'ummar da tafi kowace al'umma alkhairi, ukhrijat lin-nasi, wacce aka fitar da ita dan tawa al'umma amfani, ta'muruna bil ma'rufi. To duk wani ma'arufi da za mu umarni da shi a doron ƙasa, wallahi babu sama da tauhidi. Sallah ƙasa take da shi, zakka, azumi, aikin wa ƙasa suke da shi. Sannan watan hauna anil munkar, duk wani munkari da za mu hana a doron ƙasa, wallahi ƙasa yake da shirka da Allah subhanahu wata'ala. Sai mun yadda cewa shirka ita ce babban munkari a doron ƙasa. Duk abin da ba shirka ba, to ƙasa yake da ita wajen munkari. To a lokacin ne za mu zamanto khaira ummatin. Ka gani, wadanat lahumud duniya, duniya ta ƙasƙanta ta kusanta zuwa gare su, sharquha wa garbuha, gabacinta da yammacinta, wa shamaluha wa junubuha, da kudancinta da arewacinta. Wa makkanahumullahu ta'ala, Allah ya ba mutanen nan dama, min iqamati, na tsayar da a'azami daulatin, mafi girman daula, wa aqwa mamlakatin, sannan mafi ƙarfin mamlaka, to hakkimu kitaballahi wa shar'ahu, wacce take hukuntar da littafin Allah da shari'arsa, wa turafrifu alaiha sahaibul adl wal aman, wacce take shimfiɗa giragizai na adalci da amana. Shi yasa malam, maganan cikakken adalci, in fa babu Qur'ani da sunna, sai dai ayi maneji kawai. Ka gani abin da Busiri ke faɗa, falqistu min ghairi hafin nasu lam yaqum. Cikakken adalci in ba da littafin Allah ba a doron ƙasa, wallahi ba zai tsayu ba. Shi yasa duk da kaga an kwatanta wani adalci a duniya da sunan mulki, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa, to wani ɓangare ne na siyasar musulunci aka ɗauka. Shi yasa zaka iya ganin to ko a demokaradiyya, in dai kaga wani ɓangare da aka kwatanta adalci a cikinta, to wallahi ka tabbatar wani ɓangare ne na shari'ar Allah suka ɗauka suka aiki da shi. Amma cikakken adalci to yana cikin littafin Allah. Shi yasa Umar ɗan Khattab ya taɓa zuwa wani Ya zo daga Kisra lokacin a matsayinta na sufafawa, ya ce a nuna masa shugaban musulmi na duk duniya lokacin. Aka nuna masa Umar yana kwance cikin wata inuwa. Ya kalle shi ya ce, kai ne shugabansu kuma kake iya zuwa nan gurin ka kwanta kai kaɗai? Ya ce, ni ne mana. Sai kalli Umar ya ce, hakamta fa'adalta fa'aminta fanimta, ka yi wa mutane hukunci, ka yi adalci, shi yasa ka samu amincin da kana iya zuwa nan gurin ka kwanta kai bacci. An fahimta yi? To shine malam yake faɗa cewa istamarra salafu wa turafrifu alaiha sa'aibul adli wal aman. Amma kalmar rafrafu yana iya ɗaukar kuma shimfiɗa dama, shine ai shine muka ce ta shimfiɗa ko muttaki'ina ala rafrafin khudrin ko wa abqarin hisan. Can dama yana nufin a shimfiɗa da fulillika, shine rafraf wanda ya zo cikin suratul Rahman. Istamarra salafu, haka magabata suka ci gaba ala tilkal halis safiya annaqiya, akan wannan halin wanda yake mai tsarki tatacce, min kulli shawa'ibil furqati, daga duk abin da yake yana da matsala na rarrabuwa, wal iktilafi da saɓani, wal bugudu da kin juna, wal karahiya da kyamar juna, lilata ayyama khalifatar rasulihim, tsawon shekarun khalifan Annabi Muhammad shine Abubakar Siddiq. Annabi ya bar duniya shekara 2 da 'yan watanni sai na Abubakar yayi, shi ma ya koma zuwa ga Allah. To haka sahabbai suka rayu tsawon khilafanci sai na Abubakar, ba su san wani abu rigima ko saɓani ba tsakaninsu, ba su san wannan ba. Allazi hamala liwa'a, wanda ya ɗauki tuta, wasara bin rakabi, ya tafi da ayari na al'umma, ala nahjar rasulillahi, akan hanyar Annabi, wasiratihi, da kuma sirar Annabi. Fama kada khilafin yanshabu, kai ba yadda za a ce maka ga wani saɓani ya taso, wa ya zaharu ibayyana ko ya yake, hatta yusawwa fi mahadihi, fa sai Abakar ya daidaita al'amura yana zaune akan shimfiɗarsa, saboda shugaba ne. Shi yasa asali mutane su gane, inda shugabanci ne na musulunci da za a yi wa mutane adalci, to ba daɗi yake da shi ba, nauyi ne, wahala ne. An fahimta yi? Shi yasa Annabi ya faɗa ya ce, innakum satahrisuna alal imara, za ku yi kwaɗayi akan shugabanci. Sai ya ce wata takunu, kuma sai ta kasance muku nadama gobe alkiyama. Haka manzon Allah ya ce. Shi yasa ya ce fa ni'mal murdi'a wa bi'sal fatima. In kana kan shugabanci za a girmama ka, za a yi maka alfarma, za a yi waye, za a yi waye, za a yi waye. Duk inda ka je, kaga sanda kake shugaban nan kana tana da daɗi ko kuwa? Shine fa ni'mal murdi'a wa bisal fatima. Kuma in ta yanke, abin da zai biyo baya tun daga mutuwa da matsalolin da za su biyo ba. Kai a ce kayi shekara 8 a Najeriya, a ce duk rayukan da suka mutu, yanzu kamar Buhari ba ya sauka ba, a ce duk wanda suka mutu a gwamnatin sai an tambaye shi a lahira. Kai kasan akwai rigima wallahi. Tun daga Malam Bello ya banan ya faɗa, ya ce ɓannar da aka yi a gwamnatin shi, ya ce ko Ojukwu bai wa gwamnatin Najeriya ɓanna ba irin yadda yi. Haka ya faɗa. Ba ni fa na faɗa ba, wannan hadishi ne daga bakin Malam Bello Yabo. Yawa, ni ma na ruwaito ne. Kuma yanzu ruwaya in kayo tana nan a wusaku, za ka je ka samu ruwaya da lafazi da kalma da kalma yadda mutum ya faɗa. Ya ce akwai wani mai sai da kati da suke tare da shi. Yawa, yanzu ya yi kuɗin da an je an duba akawun ɗinsa an ga kuɗi sama da tiriliyan 1, kuma da kati yake shiru. An je an duba akawun ɗin wani ƙaramin yaro, an ga dala ko miliyan nawa ne a ciki, wani ƙaramin yaro. Shi yasa ya ce to ɓannar da yawa Najeriya, ko Ojukwu bai Najeriya wannan ɓannar ba. Haka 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 shi Umar Bello ya bai faɗa. Wannan hadishi ne, ruwaya ce daga bakin Malam Bello Yabo, ba daga gare ni ba, ni na ruwaito ne yawa cikin abin da ya faɗa. Ka gani? To haka aka yi a shekara 8 ɗin nan, an yi abubuwa. Haka aka ce muku za a kamo ɓarayi, har aka tafi ba ku ga an kamo kowa ba, kuma ba ku ga amfanin in ma an kawo kuɗin da aka kamo, me aka amfana da shi? Ya zo ya samu ana sai da drum ɗin kalanzir ₦20,000, Bai bar gwamnati ba sai da drum ɗin kalanzir ya koma kusan 220,000. Ƙwarai haka yi. Ɗan kalanzir ɗin ma da kuke siya kuna yin girki da shi yanzu ne, in ka gana siyo kalanzir sai da yan ajiye yan roba, in manja ya ɗaga a riga ta an zuba mai. Ƙwarai me ka gani, yana daga cikin ababen da yake mafi sauƙi wanda talaka ₦50 sai ka aika a siyo sai ka yi girki. Eh, yar kwalba haka za ga suna a'auna shi mataki mataki. Eh, talakawa suka ɗauki kuɗinsa suka bayar don su. In an ce wai siyasar kuɗi ake shi sa Najeriya ba za ta gyaru ba, to ga wani ma kuɗin talakawa suka tara mai saboda tsabar kyautata zato, kuma al'amura ma suka ƙara mai suka lalace. Eh, to yanzu waye duk imanin ka yanzu ka zo mutane su dafa masu ɗauki kuɗi su baka, saboda wai suna tsammanin ai ya riga malam an abin nan. To ka ajiye raguwar abubuwa ma, ɗan kalanzir ɗin nan da talaka ke amfani da shi ya girka abinci, sai da ya yi sababin ya fi ƙarfin talaka ba zai amfani da kalanzir ba yanzu a gani. Ko kuma yanzu kaga an riga an gama, dole in an je gaban Allah akwai tambaya ya aka yi. Kuma duk yadda kake son sa kake ƙaunarsa, baka isa ka hana Allah ya tambaye shi ba. Kuma kai ba za ka ce to a bakka ba, za ka amsa tambayar a madadin shi. Allah ya samu dace. To shi yasa ku dinga bari ana faɗa wa shugabanni gaskiya ta inda ya dace, ko bata masa daɗi ba, in gaskiya ce sun san gaskiya ce. Kuma duk wani wanda yake kan kujera ya duba bayan sai gani hotunan wanda ya gani kafin a kafa nashi, shi ma wata ran za a kafa wani bayan nashi hoton. Ko kuwa Allah ya samu dace. Wa inna a'azama, mafi girman ma yudandinu ba'din nasi, abin da mutane suke kai komo a kansa, haulahu, gefansa, ila yawmina haza, har zuwa wannan wunin namu, za'imina, suna faɗa cewa annahu khilafun, wannan abin saɓani ne. Wa huwa ma jara hawla al-imamati wal khilafa, shine abin da ya gudana, wato wanda yake da alaka da imamanci da khilafa ba'da Rasulullahi, bayan manzon Allah. Sai ya ce fa innahu min a'damil kadhib, wannan yana daga cikin ƙarya mafi girma, wa tazwir, da kuma ƙirƙiran ƙarya, fi tarihi hadhihi al-umma, a tarihi wannan al'umma. Fallahu ta'ala ya'lamu, Allah yana sani, wal mu'minuna jami'an, sannan mu'mine gabaki ɗaya, annama turiha min ara'in, abin da aka jeho na ra'ayoyi, anil imama, na imamanci, yawma Saqifa, ranan Saqifa, wanda a cikin hukubatun min tarikh da muka karanta a nan gurin, mun karanta matsalar Saqifatu Bani Sa'ida bi tafsili a nan gurin. Gashi nan a ƙasa sai ya ce hiya Saqifatu Bani Sa'ida makanun bil Madina, wani waje ne a Madina, zillatun, inuwa ce, kanu yajlisuna tata, wannan sahabbai ke zuwa suna zaunawa a gurin. Fiha, a cikinta ne, buyi a Abubakar ne Siddiq min ahlil hal wal aqdi, a nan ne aka yi wa sai na Abubakar. Da aka shi shugabancin musulunci, ko da ka da an ce an zaɓa, to ba gama garin mutane ba ne ke zaɓa, ahlul hal wal aqdi ne. Za a samu mutane masu hankali da ilimi da sanin ya kamata, su suke dubawa cewa wane ya kamata ya zama shugaba. Kamar yadda duk wanda ya san demokuraɗiyyar Amerika tana da mataki biyu: akwai mataki na zaɓen gama garin mutane, sannan suna da nasu ahlul hal wal mai. Idan mutanen gari suka yi zaɓen aka gama, wa'incan za su zo su yi nasuwa. To yana da alaƙa da wa'incan wa'inda suka ce su ne dattijai masu hankali wanda suka san ya kamata. To cin ka shugaban ƙasa yana da alaƙa da goyon bayanka ko rashin goyon bayanka. Ka gani, sai suka yi mana wayo hatta demokaradiyya yawa munan ba ahlul halli wal aqdi, sai dai yadda hali. Wannan ya zo cikin Mu'jamul Buldan, mujalladi na 3, shafi na 228 na Yaqutul Hamawi. To shine sai malin ya ce wa inna ma summiya khilafan, an kira shi saɓani ne, aw niza'an, ko jayayya, lam yabqa, ba abin da ya ragu, walam yastamir, ba abin da zai ci gaba, bal suwiya fi mahdihi, sai na Abakar ya daidaita wannan yana kan shimfiɗarsa. Fama kada yasilu Abubakar wa Umar wa Abu Ubaida, Kai bai kasance ba da al'amarin sanda ya fara ya kai ga Abubakar da Umar da Abu Ubaida ila makanin listima'i, zuwa ga wannan gurin da suke haɗuwa, hatta suwiyal amru, har sai da aka daidaita al'amura. Sanda aka fara, ɓangaren mutanen Madina suka ce minna amirun, ɓangaren mutanen Makka suka ce minna me amirun. Sai na Abakar yana jin labari ya tashi ya tafi ya je can gurin. Ka ce musu su ɗan sassauta muryarsu in suna gyaran nan, su ɗan yi ƙasa-ƙasa da maganarsu da Allah. Minna amirun, kaga sai ya tashi ya je ya tafi. Sai yake cewa hatta suwi al'amru wattafaqa al-muslimuna wa ajma'u ala amri. Hatta suwi al'amru, har sai da aka daidaita al'amura, wattafaqa al-muslimuna, musulmai suka haɗu, wa ajma'u ala amri, sannan suka yi ijma'i akan al'amuran su. Kaga sanda aka fara akwai kaza a cikin mu, akwai kaza a cikin ku. Sai na Abakar da ya je ana yi wa sai na Abakar mu ba ne saɓani ya gushe ko bai gushe ba? Ya gushe. Wal fadlu lillahi ta'ala wahdahu, falala ta tabbata ga Allah shi shi kadai. Thumma li juhudi ulaika rijali, sannan sai ƙoƙarin wa'annan mazajen al-mukhlisina, masu ikhlasi, alladhina khallafahum rasulullahi, wanda annabi ya bassu a baya, liqiyadati hadhihi al-umma, dan su jagoranci wannan al'umma, wasa'ir al-umam al-ardi, da raguwan al'ummomin ƙasa. Kaga magana sai na Abakar kenan ko yayi wata shekara 2 da 'yan kwanaki. Thumma jaa al-khalifatu Thani, sannan sai khalifa na biyu izo, Umar bin Khattabi, Umar dan Khattab. Wal ummatu kulluha ala ittifaqin, al'umma ta haɗu akan cewa shugaba ne, laktilafa bainaha wala furqa, babu saɓani tsakaninta, babu rarrabuwa. Wastamarru kadhalika, haka al'umma ta ci gaba fatarata khilafatihi, lokacin tsawon khilafancinsa, hatta taqala ila jiwar rabbihi ta'ala, har sai da sai na Umar ya cirantu zuwa ga makotaka da Allah subhanahu wa ta'ala, ba da an ƙada al'ummata, bayan ya jagoranci al'umma, wasara biha, ya tafi da ita, ala sunnata rasulihi wa nabihi sallallahu alaihi wasallam, akan sunnar annabi da kuma shiryarsa, wa ala nahji salafihi, da kuma manhajin magabacin ki shine as-Siddiq, sayyidina Abubakar Siddiq. Shi kuma Sayyidina Umar yayi shekara 10 da 'yan watanni a khilafanci yana jagorantar al'ummar musulmi, wanda aka samu Abu Lu'lu'atal Majusi daga ƙarshe zo ya same shi ya kashe shi. Thumma ja'a al-khalifatu salisu, sannan sai khalifa na uku izo, shine Usman bin Affan, Usman dan Affan. Fantahaja nahaja salafaihi sabiqaini, shi ma izo iba hanyar waɗanda suka gabace shi, Abubakar da Umar kenan. Abubakar da Umar, ala wafqi sirati rasulil huda, gwargwadon yadda ya dace da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fama zaga an zalika kullihi qilatun umbulatin, Sayyidina Usman bai karkace wa tafarkin manzon Allah ba ko da taƙa ɗaya. Sannan wala gayyara, bai canja ba, wala baddala, bai musanya ba, bal salaka bil ummati maslakal qawima, ya shiga da al'umma mashiga wacce take mai ƙarfi, alar ragama min kasratul fitani, tare da yawan matsaloli da ya samu a shugabancinsa, saboda akwai ɗabi'a wani lokaci a wajen shugabancin. Kun ga yanzu kamar mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, da Malam Nasiru, ai suna da bambanci ta ɓangaren zafi ko da mai girma gwamnan jihar Kaduna tsoho da ya tafi, Muktar Malam ya rahu. Akwai abin da yanzu ana iya Malam Uba Sani ya kawo da kai ya ƙyale, ana iya Muntari ya kawo da kai, amma baka yi saka Malam Nasiru ya kawo da kai ƙyale ka ko kuwa? Yawa, ai waje wargi waje yake waje yake samu ko yawa. To wani lokaci mutane suka yi taking advantage na sauƙin da shugaba yake da shi, ka gane, sai su yi abin da bai kamata su yi ba. To shine sai yake cewa wala siyama fi ukhrayati ayyami, musamman a ƙarshe-ƙarshen mulkinsa, hina lahat bawadir al-furqat wal ikhtilaf, lokacin da aka dinga samun wasu matsaloli na rarrabuwa da saɓani fi hayatil ummatil islamiyya, a rayuwa ta musulunci. Wartafa'at aswatu ahli sharri wal fasadi, sai sautin ma'abuta sharri da banna sai i bayyana.
Faqad amila ulaika almujrimuna, to wayannan mujriman sun yi aiki diddal Islami, kishiyar musulunci, منذ ayyamil futuhatil islamiyya, tun lokacin da aka fara samun buɗi na musulunci. Dan in ba ku manta ba, a cikin hukubatun min mun karanta asbabu wajen guda shida da suka sa fitina ta faru. Na daga ciki hadda dukiya da tawaye ta a wannan lokacin, yana cikin asbab ɗin da ya sa fitina ta yaɗu. So ni na sha faɗa nake cewa talauci ba a so ya yi ƙamari ne, an gane? Amma duk wanda ya ce maka wai wadata ce ke sa mutane ta gyaru, ka ce ƙarya yake, inji ne. Balma hasali wadata na cikin abin da ke sa mutane su lalace su dawo faɗa da Allah. Don haka Allah ya ce kalla innal insana la yatagha an ra'ahu me. Dan adam yakan yi ɗagawa daga lokacin da ya ga Allah ya bashi me, ya bashi ainihin wato wadata. To wannan yana cikin asbab ɗin da ana yaƙi na musulunci, ana samun dukiya ta ganima, baka nemi kuɗi ba ma za a yi sallama da kai a gida a ce maka ga dukiya, saboda adalcin da shugabannin suke da shi a wancan lokacin, suna ganin babu abin da za su yi da haƙƙi in dai na mutane ne ba nasu ba ne. To wannan sai ya haifar da kuma lalacewa sai ta biyo baya. Sai yake cewa a allati akhda'at, wacce ta kankan da riqabahum, yayuwansu, wato buɗe-buɗen musulunci da aka fara samu, wacce ta dinga wa'annan mujirman da ba za su iya fitowa su gaba da gaba da addini ba, ga daulolinsu kuma musulunci yana ruguzawa. Wa azallat, kuma ta kaskantar da salatinahum, shugabanninsu, wa baddadat duwalahum, sannan ta kecece daulolinsu, wa mazzaqat jumu'ahum, sannan ta yaga taransu, wa hattamat asnamahum wa awthanahum, sannan ta rusa gumakansu. Li'anna hadha al-fath al-azima, domin wannan budin lokacin da musulunci ke samu fa, aqla a ahla sharri, wallahi firgita ma abuta sharri yake yi, da yana sa su kame min ahli tilkan nihal wal milal, daga ma'abuta wasu hanyoyi da addinin da ba na musulunci ba. Wa saifal Islami ar'abahum, sannan takobin musulunci lokacin firgita su yake. Ayan ta bugawa lokacin da sarkin Farisa da bala'i ya bala'i ya gudu ya tafi ƙasar China, ya ce ya shigo yaƙin nan, sahabban Annabi sun zo sun ƙwace mai ƙasa. Sai ya ce bari in tambaye ka, ka san idan za a yaƙi sai an yi leƙen asiri, an ga ƙarfin mutane da adadinsu. To wayannan mutanen me ka kiyaye na ƙarfinsu da adadinsu? Sai ya ce to wallahi shi dai abu ɗaya kawai ya fahimci mutanen nan ba sa jin tsoron mutuwa kawai. Ya ce to kai mai haɗa kan rigima da mutumin da bai jin tsoron mutuwa? Ya ce ai ko ni ba zan iya gaba da gaba da mutanen da in suka kalli dutse suka ce sai sun kawar da shi daga inda yake ba, sai sun kawar da shi. Ya ce ai ko ni ba zan iya ba, ni ma ta kaina nake. To haka suke. Da haka fa azharu lidawlati al-islam wal muslimina, to wasu sai suka bayyana wa wato daular musulunci da musulmin khilafa ma kanu yununahu, sabanin abin da suke ba min al-kufri, na kafirci, wan nifaqi, da munafinci, haƙanan lidima'ihim, saboda tsare jininsu. Wasu da musulunci ya zo ya ci ƙasashensu, aka fi ƙarfinsu, ba yadda za su yi, to sai suka miƙa wuya da sunan sun shigo musulunci, amma fa akwai ƙiyayyar musuluncin a zuciyarsu, ba don komai ba don su tsare jininsu yasa suka yi haka. Kamar yadda shi Abdullahi Gwandu bayan sun buga da wani sarki daga cikin sarakuna a nan, ai abin da ya faɗa cewa la ta'amanu Islama aw silma kafirin bi sharqin wa garbin wa hasbukum masa. Yace kar ku taɓa amincewa wato musuluntar wani mutum 100% lokacin da kuke bugawa da shi kuka fi ƙarfinsa. Ya ce ya musulunta, ya ce a gabas ne ko a yamma, sai ce wa hasbukum masa. Ai Usman masa a lokacin ya ce ya ishe ku misali. Sau daga yadda suka yi da su Abdullahi Gwandu da ya zo suka fi ƙarfin shi, sai nuna kawai ya musulunta, ashe munafinta su zai. Ana samun wannan wa hifazan ala arwahim, dan kuma su tsare rayukansu. Haka za asha hadha sinful khabisu, to wa'annan ɓangaren wa'anda suke datti masu muni, haka suka rayu fi sufuful muslimina, a cikin sahun musulmi. Tunda ba wahayi ake ma ba, ba annabi ba ne kai.
Kun zo garin mutane, sun nuna za su musulunta, ya za ku yi da su? Sai ku ce ba ku yarda da musuluncinsu ba, a kakkashe su? Kaga ba zai yi ba ko? To amma kuma su suna da wata ajanda, tunda addinin nan ya fi ƙarfin, bari mu miƙa wuya akan dole, amma fa sai mun kawo mu addinin cikas. Abin da suka yi kenan. Wa aka zo suka fara ya'maluna, suna aiki, fi zalamin laili, cikin duhun dare, ma yakiduna bihi hadha ad-din al-azima, abin da suke shine kullawa wannan addini mai girma makirci, wa ahlahu, da mutanansa, bidafi'in min al-hiqdi, da abin da ya tunkuɗa su su yi haka na wata mugunta a ransu, wal hasadi, da hasada, wal bagada, da kuma ƙiyayya da ke cikin zuciyar tasu. Wannan dalilin ne yasa kuka ga an turo Ibn Sauda, dan bakar mace, Abdullahi ibn Saba'i, daga ƙasar Yaman. Ba Yahude ne fa, wanda ɗazun nan nake nuna ma mai Rigasa TV, mun haɗu, na ce yanzu akwai wani mutum ana ce masa Abu Hafs a Libya. Daga Misra ya tashi, ya yi karatu, ya haddace Ƙur'ani, ya iya Larabci. Wala malam, ya shiga Libya, ya je ya kafa jama'a da masallaci da komai, yana huɗu ba mutane za su taru. Irin waɗannan ƙungiyoyin na jihadi sai da ya zo yana jagorantar wata. Amma wallahi malam, daga ƙarshe sai da aka gano asalinsa ba Yahude ne. Daga Isra'ila ya tafi Misra, ya je ɓata lokaci, ya yi karatu, ya tsallako Libya, ya zo ya zama limamin Juma'a. Ga shi ya iya Larabci, ga Ƙur'ani, ga hadisi, eh, ga shi ko shiga burtun ana mana. Sai ko a Najeriya ko ga mutum ba ku san daga ina yake ba, ba a tare kuke da shi ba, kai ku ga ya zo ya kafa masallaci da makaranta, na rantse da Allah ku yi hankali. Kabba musamman ka san mutanen mu wajen son banza sai a hankali. A ce an buɗe wata islamiyya za a karantar da mutane, musamman a ce an sarka hadda boko kyauta ne, tun da za ka yi musu ka ce abu a hankali, ina wani ma zai ce malaman nan hasada ta yawa, bakin ciki. Ka gani, algata malam, ki kenan ku ba ku ayan abu, kuma duk wanda ya zo, wallahi malam, kuma zan ɗauko bidiyon ta hanyar da nake program ta streamer, zan nuna wa mutane hoton shi. Wallahi malam, zaka gan shi, gashi da shiga irin ta mujahidai, ga gemu ya aje, wata hudubar da takobi ko da bindiga rataye a jikinsa, yana taharrukin mutane akan abin da ya shafi jihadi, yana jan ayoyin jihadi, ga Larabci yana ji tantagaryar Larabci. Amma wallahi malam, daga ƙarshe ashe ba Yahude ne. Ga sunansa na asali da aka bibiya, ga kuma sunan da ya dawo yana amfani da shi, Abu Hafs alkunyarsa. Ya shigo Libya, ya kafa jama'a, yana da masallaci, ya sa an ɗauki makami, ana tada ƙura da sunan jihadi. Wallahi malam, shi yasa za ku Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. To wannan makircin fa ana taiwa musulunci shi ma. A turo wani ka ɗauka ɗan cikin ku ne, kuma wallahi ba ɗan cikin ku ba ne, baƙo ne wallahi. To ta yaya zaka ga mutum yana Larabci, ga Ƙur'ani a kansa, ga waye ga waye, ka ce ba musulmi ba ne? Eh, to kuma ba shi kaɗai ma, akwai bidiyon da na bibiya sai da naga an fitar da mutane sun kai guda 10 wani abu, wanda aka gano a mustawa ta duniya, wanda saboda amintuwa da su a cikin societinsu, ko rikici ne na addini da fatawa ya taso, al'umma wajensu suke dawowa. Amma wallahi malam, daga ƙarshe dukkansu Yahudawa ne. Wallahi malam, bincike yau da gobe sai da ya tabbatar ba musulmi ba ne, Yahudawa ne suka yi wannan shigar burtun suka zo cikin al'ummar musulmi. Allah ya sa mu dace, Allah ka tsare mu da sharrin ba Yahude da haka. Ai ko maganan Boko Haram ɗin nan, ai malam, Allah da ya kiyaye, akwai ababen da suka faffaru wanda kawai ya sani ya sani, wanda bai sani ba kawai shikenan bai sani ba. Kuma yanzu ma akwai wasu fitintunan da ake ta ƙoƙarin sai an ta ƙoƙarin daddasa. Ko kuke zaune kuke bacci, su ba bacci suke yi ba. Ko kuke ganin za ku huta, su akan sai sun ruguza addinin nan, ba hutu suke ma. Shi yasa kaga Allah ya ce wala tahinu fi ibtiga'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna. Allah ya ce kada ku rauni wajen neman makiyanku. Duk abin da kuke ji na raɗaɗi da wahala da fuskantar matsala wajen sai kun gina addini, su ma suna jin wannan wajen sai sun rusa addini. Bambanci shine Allah sai ya ce wa tarjuna min Allah ma la yarju. Ko kuna fata ku samu abu a wajen Allah wanda su ba ta samu su me To wanda ya tabbata zai samu wani abu a gurin Allah, shi ya kamata ya rauni, ko wanda yake ya san bai da kowane irin sakamako a gurin Allah amma sai yayi, kuma ya dage yake ta ƙoƙarin sai yayi? Kaga ba za ka hada ba ai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai in Allah ya kai mu sati mai za mu iya ƙoƙari insha Allah wajen yadda za a yi muga an buga littafi cikin satin nan. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.